Kun aji abubuwan da muke tafi da su, ga Maryam da kanin labarai.
To Hauwa, rikicin da aka shafa tsawon watanni 11 ana yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ya zafafa a cikin wannan makon. Gobara ta tashi a wani wurin ajiyar makaman Rasha da ke cikin ƙasar, lamarin da ya haddasa fashe-fashe ya kuma sa aka rufe wata babbar hanya, bayan da a cikin dare Ukraine ta harba jiragen sama marasa matuki guda 100 a kan Rasha. A yau Asabar hukumomin ƙasar Japan sun ba dubban mutane umarnin su bar yankin Ishikawa da girgizar ƙasa ta shafa, yayin da ruwan sama kamar da bakin kwarya da ba a taɓa ganin irinsa ba ya janyo ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa.
A ɓangaren rahotannin za ku ji mu da rahoto kan halin da ake ciki dangane da zaɓen gwamnan jihar Edo a Najeriya.
E no be like state election because they threaten.
Za kuma ku ji cewa tsugunni tashi bata ƙare ba ga tsohon gwamnan jihar Kogi a Najeriya Yahaya Bello, inda hukumar EFCC ta ce har yanzu fa tana nan tana neman shi ruwa a jallo.
Mutanen da suka fito midiya suna cewa wai bai zo ba, sai da aka saki hotuna da abubuwa da aka gansa a cikin wajen.
Sai a kasance da mu a cikin shirin domin jin ƙarin bayani akan waɗannan da ma sauran rahotanni da ke tafe. Muna kuma ɗauke da shirin A Dawo Lafiya tare da Baba Yakubu Makeri, amma duk sai bayan an saurari kashin farko na labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Rikicin da aka shafe tsawon watanni 11 ana yi tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah ta Lebanon ya zafafa a wannan makon. Da farko an ga fashewar wayoyin hannu kwanaki 2 a jere da 'yan ƙungiyar Hezbollah suka yi amfani da su, da kuma munanan hare-haren da aka ɗora alhakin akan Isra'ila waɗanda suka janyo hasarar rayuka tare da jakata farar hula a Lebanon. Shugaban ƙungiyar Hezbollah ya lashe takobin mayar da martani, kuma a jiya Juma'a ƙungiyar ta harba rokoki sama da 10 zuwa arewacin Isra'ila. Daga baya a ranar, Isra'ila ta ce ta kashe kwamandan wani sashi na musamman na ƙungiyar Hezbollah a wani hari da ta kai birnin Beirut wanda ya yi sanadin mutuwar akalla mutane 14. Mutane da yawa na fargabar abubuwan da ke faruwa sansumin yaƙi ne tsakanin Isra'ila da Hezbollah, wato ƙungiyar Shi'a da ke samun goyon bayan Iran, wadda ita ce ƙungiyar mayaka mafi ƙarfi a Lebanon. Akwai dai barazanar yiwuwar barkewar yaƙi a Lebanon da zai yi mummunan tasiri a ƙasar da harin makamai masu linzami a cikin garuruwan Isra'ila, lamarin da zai ƙara kawo rashin kwanciyar hankali a yankin da dama yaƙin Gaza ya shafa. Gobara ta tashi a wani wurin ajiyar makaman Rasha da ke cikin ƙasar, lamarin da ya haddasa fashe-fashe ya kuma sa aka rufe wata babbar hanya, bayan da a cikin dare Ukraine ta harba jiragen sama marasa matuƙi guda 100 a kan Rasha da yankin Crimea da Rashar ta mamaye, a cewar rahotannin kafafen yaɗa labaran Rashar da ma'aikatar tsaron ƙasar. Ma'ajiyar makaman daina da tazarar kilomitoci daga wata ma'ajiyar daban da jiragen saman Ukraine marasa matuƙi suka kai wa hari da safiyar ranar Laraba, wanda ya jakata mutane 13 tare da haddasa babbar gobara. A yau Asabar hukumomin Rasha sun rufe wata babbar hanya mai nisan kilomita 100 tare da fitar da fasinjoji daga wata tashar jiragen ƙasa da ke kusa bayan da gobarar ta haddasa fashe-fashe. Wani sako da aka sanya a kafar Telegram ya bayyana cewa an kai hari akan wani wurin ajiyar makamai masu linzami a kusa da garin Toropets a yankin Tver na Rasha mai tazarar kilomita 380 daga arewa maso yamma da birnin Moscow, kuma kimanin kilomita 500 daga kan iyakar Ukraine. A yau Asabar hukumomin ƙasar Japan sun ba dubban mutane umarnin su bar yankin Ishikawa da girgizar ƙasa ta shafa, yayin da ruwan sama kamar da bakin kwarya da ba a taba ganin irinsa ba ya janyo ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa. Koguna fiye da 10 sun fashe a yankin da misalin ƙarfe 11 na safe agogon GMT, a cewar wani jami'in gwamnati mai suna Masaru Kojima. Hukumomin biranen Wajima da Suzu da kuma garin Noto sun umarci mazauna yankunan kimanin 44,700 da su tashi, a cewar jami'an yankin. Hukumar kula da yanayi ta Japan ta JMA ta ce ta fidda sanarwar gargaɗi ta matakin kula a Ishikawa, inda ta ja hankalin mazauna yankin akan yiwuwar fuskantar yanayin da ke barazana ga rayuwa.
Yankunan da aka fiddawa a sanarwar gargaɗin na fuskantar ruwan sama kamar da bakin kwarya da ba a ga irinsa ba a baya a halin yanzu, kamar yadda kwararre a fannin hasashen yanayi a hukumar JMA Satoshi Sugimoto ya shaidawa manema labarai. Ya kara da cewa lamari ne da ke buƙatar jama'a su ɗauki matakan kariya ba tare da ɓata lokaci ba. To, kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Maryam za ta sake shigowa da ƙarashin labaran. Kafin nan yanzu bari mu je ga rahoton mu na farko da zai kai mu jihar Edon Najeriya, inda wakilinmu Abubakar Lamido Sokoto ya aiko mana da rahoto kan halin da ake ciki dangane da zaɓen gwamnan jihar ta Edo da ke gudana a yanzu. Inda rundunar 'yan sandan jihar ta ce ta kama wasu 'yan banga siyasa ɗauke da kamai suna ƙoƙarin tada zaune tsaye da ma rashin fitowar jama'a a rumfunan zaɓe. Kadda in ja ku da nisa, ga Lamiɗan da cikakken rahoto.
Kusan dai kimanin ƙarfe 8:30 zuwa 9 ne agogon Najeriya aka fara zaɓen kujerar gwamna a sassa daban-daban na jihar Edo. Ko da yake dai akwai fargabar matsalar tsaro da hare-haren 'yan bindiga wanda suka sha alwashin kaiwa. Akwai bayanai dai da ke nuna cewa sojoji na ci gaba da yin sintiri musamman kan iyakokin jihar ta Edo domin ganin cewa ba a samu shigowar ɓata gari ba, kamar yadda dai wasu manyan jam'iyyu ke zargin juna da auno wasu 'yan bindiga. Bayanai dai da ke fitowa a sassan jihar ta Edo na nuna cewa masu kada ƙuri'a da dama ba su fito ba kamar yadda ya kamata bayan fargabarsu kan harkokin tsaro.
Everywhere is calm. The only difference is that people did not come out to vote.
Wannan tana cewa ne, sunana Usako Usaro, ta ce ayyuka na tafiya kamar yadda ya kamata wajen gudanar da zaɓe gwamna a jihar ta Edo, sai dai kuma babu fitowar jama'a, kuma hakan bai rasa nasaba da barazanar tsaro da suka shiga zukatan jama'a. Ko da yake dai ni na riga na kaɗa ƙuri'a ta, jama'a dai sun shiga fargaba, amma ni shugaba ce, shi yasa na daure na fito. Muna fatar za a ba mu abin da muka zaɓa. Shi ma wannan ɗan jihar Edo ne ya ce.
Anyhow you want to be, want to let it be. But only people come out to vote because of the information.
Yana cewa ne, na riga na zaɓi ɗan takarar da nake so, kuma duk abin da za su yi su yi. Ni dai ina so in tabbatar muku da cewa jama'a sun ji tsoron fitowa domin kada ƙuri'arsu, kuma wannan bai rasa nasaba da rahotannin da aka samu na cewa za a samu tashe-tashen hankula kuma za a yi siyasar ko a mutu ko a yi rai. Ita ma wannan 'yar jihar Edo ce, ta ce.
E no be like state election because they threaten. Say na
Tana cewa ne, sunana Joy Emmanuel, akwai fargaba na kashe-kashe, shi yasa mutane da dama ba su fito ba. Kaga makwabtana ma ba su fito ba tare da 'yan uwana. To sai dai kuma akwai rahotanni da ke nuna an samu tashe-tashen hankula musamman a wasu tashoshin zaɓe da suka hada da Utako ta Tsakiya da Auchi a jihar ta Edo, inda wasu matasa suka tada zaune tsaye kamar haka. Haka kuma na ji ta bakin kakakin rundunar 'yan sandan jihar ta Edo, SP Moses Yamu.
To akwai wanda aka kama da bindigogi kuma suna tattare, suna a hannun hukuma. Yanzu za a yi bincike kafin nan a gurfanar da su a kotu. Tsaro na tafiya daidai, babu da wata matsala so far.
Ganin cewa dai hukumar zaɓe ta ƙasa ita ce uwa dangane da wannan zaɓe, kuma ta tabbatar da cewa ta raba kayan aiki a sassa daban-daban na jihar ta Edo. Hajiya Zainab Aminu ita ce mai magana da yawun hukumar zaɓe ta ƙasa.
Mafi yawa daga cikin rumfunan zaɓen sun fara gudanar da zaɓe ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 na safe. An ɗan dai samu tsaiko ko kuma ɗan latti a wasu rumfunan zaɓen. A wurare da yawa dai mun samu rahotannin jami'an hukumar zaɓe na ƙasa, 'yan bautan ƙasa na ƙasa, ga kaya ga motoci, amma ba jami'an tsaro da za su raka su.
Kawo yanzu dai al'ummar jihar ta Edo sun riga sun kada ƙuri'arsu kuma suna dakon samun sakamakon zaɓe. Lamido Abubakar Sokoto, Muryar Amurka, daga Benin, jihar Edo, Najeriya.
An gaida Lamido Abubakar Sokoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Za a iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukan sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Maryam da ci gaban labaran duniya.
'Yan rajin kare haƙoƙin bil'adama a Indiya sun zira ido su ga yadda za ta kasance a wani zama da kotun ƙolin ƙasar za ta yi ranar 1 ga watan Oktoba. Suna fatan ganin an dakatar da matakin ruguza gidaje da motar buldoza wanda gwamnatocin jihohi ke yi, galibi akan gidajen Musulmi waɗanda ake zargi da aikata laifuffuka. Bayan duba ƙorafe-ƙorafen da aka shigar game da rusa gidajen a matsayin matakin ladabtarwa a ranar Talata, alƙalan kotun sun ba da umarnin cewa daga ranar zuwa 1 ga watan Oktoba ba za a rusa wani wuri ba a faɗin ƙasar ba tare da neman izini daga kotu ba. A cewar ƙungiyar kare haƙoƙin gidaje da filaye, gidaje fiye da 153,000 ne gwamnatocin jihohi suka rusa a cikin 'yan shekarun da suka gabata, lamarin da ya sa mutane kusan 738,000 suka rasa matsugunansu. Lokuta da yawa gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi suna bayar da hujjar cewa sun ɗauki matakin ne saboda dalilan kariya ko kuma an yi gine-ginen ne ba bisa ƙa'ida ba. Amma mafi akasarin rushe-rushen na auna mutanen da ake zargi da aikata laifuffuka ne, amma ba a same su da laifin ba. Dan shugaban Uganda Yoweri Museveni, wanda ya ce zai tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2026, a yau Asabar ya sanar da cewa ba zai tsaya takara ba kuma zai marawa mahaifinsa baya. Museveni, ɗan shekaru 80, ya kasance a kan karagar mulki tun daga shekarar 1986. Mutane da yawa 'yan ƙasar da ke gabashin nahiyar Afirka na ganin ɗan shugaban Muhoozi Kainerugaba, wanda kuma shine shugaban rundunar tsaron Uganda, a matsayin wanda zai gaje shi. Ina son in sanar da cewa sunana ba zai fito a takardar zaɓe ba a shekarar 2026. Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna min cewa in mayar da hankali akan sojojinsa tukunna, a cewar Kainerugaba a shafin X. Ya ƙara da cewa a saboda haka ina goyon bayan shugaba Yoweri Museveni a zaɓe mai zuwa. Museveni dai bai fito ya bayyana ƙararra cewa zai nemi wa'adi na bakwai ba.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To madalla, har yanzu dai muna Najeriya, wannan karan a Abuja, babban birnin ƙasar, inda wakilin Nasiru Adamu El Hikaya ya shaida mana furucin hukumar EFCC na cewa har yanzu fa hukumar da ta baza na neman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello tana nan daram, kamar da yadda za ku ji a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
EFCC dai da alamu wacce ke kaucewa yin duk wani ƙarin bayani kan muhawarar hakikanin bayyanar Bello ofishinta ko kuwa a'a, ta nuna matsayarta kan tsohon gwamnan shine mai kaucewa komar hukumar da yanzu take ci gaba da farauta. Mukarraban Yahaya Bello sun nuna hotunansa lokacin da ya bayyana a ofishin da suka ce na EFCC ne, yanda daga bisani bayan komawa gida jami'an EFCC suka wai gidan tsinke don neman cafke Bello. EFCC dai na nanata ba wanda ya fi ƙarfin doka a Najeriya duk girman mukaminsa ko jam'iyyar siyasarsa.
No, no one is above the law.
Dele, can you just, what I'm trying to say, can you just add some words so that our listeners can understand you better?
Oh, yeah, you asked me a question and I said there is no one that is above the law.
Ba wanda ya fi ƙarfin doka. Na riga na gaya maka ba wanda ya fi ƙarfin doka. In ji kakakin hukumar EFCC Dele Oyewale. Bincike ko alamu na nuna EFCC na ƙoƙarin kama Yahaya Bello ne a matsayin mai gujewa doka, maimakon a ruwan sanyi ya sulale ya shiga ofishin hukumar ba as ba cas. Ma'ana ya kamata a ga akwai ankwa a hannunsa. Mai magana a madadin Bello, Abdul Muhammad Ahmad, ya ce sun yi mamakin yadda Bello ya mika kansa amma EFCC ta yi biris da bin sawunsa bayan ya koma gida.
Mutanen suka fito midiya suna cewa wai bai zo ba, sai da aka saki hotuna da abubuwa da aka gansa a cikin wajen, sannan kuma suka ƙara bin sa a ƙofar gida har da arba arbe. Wannan abun siyasa ce kawai, babu wani zancen bincike ko wani abu da ake son a.
To amma Alhaji Abdul, me yasa ba zai zauna a gidan nasa su hukumomin su zo su same shi su ma me za a yi ma in ma tafiya za a yi da shi a tafi da shi ba?
To ai matsalan kowa da doka da tsari yake zama. Wannan yana da court order. Mutane nawa ne wanda ai suna kan mukamai na minista da waye da koma wanda suke da court order? Yanda aka yi wa kowa ya kamata shi ma abu mai wannan tsarin idan ba siyasa ba ne a cikin wannan abin.
A makon nan mai shigowa za a koma babbar kotun tarayya gaban alkali Emeka Nwite don shari'ar Yahaya Bello, inda ake buƙatar EFCC ta Da gurfanar da shi bayan rashin samuwar hakan a baya. Abdul Ahmad ya ce zai iya yiwuwa in Bello ya gana da lauyoyinsa ya bayyana gaban kotun.
Idan ya Bello ya shara da lauyoyinsa kuma ya tabbatar wannan abu babu siyasa a ciki, babu wane ne waye shi, ya Bello mutum ne mai bin doka da oda. Kusan duk wanda ya san ma shi His Excellency ya Bello ya san doka da oda, yana bin tsari ne na sassan right ɗinsa sannan ya gabatar da kansa.
Shugaban hukumar EFCC Olanipekun Olukayode ya yi alwashin kama Bello don fuskantar shari'a.
I don't mind the outcome of this case, but the right thing.
Ban damu da koya sakamakon shari'ar zai kasance ba. Ban ga dalilin tuhumar wasu da almundahana ba matuƙar mun ƙyale Bello, da aka gara ma na yi murabus.
I will resign.
Matukar ban tabbatar da hukunta tsohon gwamnan ba, in ji Olukayode. Ya zai za a jira a ga abin da zai faru gabani ko ranar komawa kotu kan dambarwar gurfanar da Yahaya Bello. Nasiru Adamu.